Sai da ilimi zaka ce tukuna, sai da ilimi. Don baka da ilimin fato ka haƙura. Ga su nan masu littafai suna sayar da su. Tintini sai in rinka ba su shawara, ku ba za ku rinka neman shawara abin da ya dace ba. A ya je wata makarantar Islamiyya an ce shine malami kaza, su ne mai kirari. Jama'a, wallahi ɗaliban ilimi, ku natsu, ku shiga duniya, ku je ku ga inda malamai suke. Jama'a, wallahi za ka rena kanka kai da kanka tun baka je gaban kowa ba. To amma kasantuwar ka je ka rayu a wani ƙarƙashin dutse ko wani ƙarƙashin bishiya, to shi kenan sai kawai ka samu wasu 'yan mata suna ce maka sayyidi. To shi kenan sai ka naɗa kanka kana tafiya kai kamar kai ne Imam Bukhari. Tsarki ya tabbata ga Allah, na haɗu da wani wawa irin wannan cikin yaran Kano. Ya rubuta littafi, wai sai yake nuna ni yana cewa wai ni kamar ni ne matsayin Muhammad Nasiruddin Albani, shi kuma kamar matsayin Sayyid Sabiq. Sai na ce ni? Ya ce eh. Na ce wallahi ni da na kai silifan wanka a karatu na mahallan Nasiruddin Albani, wallahi da ba haka ba. Na ce ni? Ya ce eh. Wannan magana ta fi ƙarfi na, ban kai ba. Shi ya naɗa kanshi shine kamar wani. Haka duk inda ka je a Islamiyya sai ka ga wai wani ya naɗa kanshi shi wai shine kamar Imam Bukhari. Kai, ka taɓa ganin ruwan da Bukhari ya wanke kafa da shi a ilimi? Ya fi ruwan shanka na suwan wata. Allah ya sa ka fahimci me nake nufi. Is an idiom, salon magana ce. Ka je ka zauna gaban malamai, za ka iya gane kai baka kai fiti-fiti irin wanda gari ya waye fifiken shi ya tsinke ya kasa tashi ba. Ka san gari ya waye fiti-fiti, za ga wanda bai da fuffuke ya kasa tashi sai haƙuri ko? To za ka ga baka kai waɗannan ba. So da haka kar ku je su yaudare ku. Sannan another factor, ƙarin wani dalilin da ya sa ɗalibanmu a Najeriya suke haka, sun samu wasu malamai da ke zuguguta su. Ka taso ɗan magyazo da kai, sai su ɗauke ka su ɗora ka akan mimbari, sai su ce yi wa'azi. Tambayar, sun koya maka wa'azin? Sun baka damar ka je ka yi karatun ka iya wa'azin? Sai a ce yi wa'azi. Kwana biyu shikenan sai a ce a'a, yana hawa mimbari ma yana wa'azin ƙasa. Kai, wallahi al'azimi jama'a, kowane matashi wallahi ya shiga ta, kar ka sake su mai da kai malami ba ka yi karatu ba. Azumi ya zo sai ka ji an yi posting ka wai ka tafi ka je ka yi mutane tafsiri a Kiru. Ka tafi Ikara ko ka ciye ka je ka yi mutane tafsiri. Sun koya maka tafsiri da ilimin tafsiri? Kar su yaudare ka. Yaro ne a garin nan, mahaifin shi ya rasu, yana tafsirin Alkur'ani, duk an san shi. Kawai sai suka jajibo shi suka ce zo bana kai za ka yi mana tafsiri. Ya ce ban iya ba. Suka ce a kai ka je ka shirya ka zo ka yi mana tafsiri, tashi da Allah. Ya ce ba zan iya ba. Suka ce ka tashi, rana kaza za a fara tafsiri, ka zo ka fara tafsiri. Sai ya zo ya samu wani limami cikin limamanmu, ya ce to sun naɗa ni sun ce in yi tafsiri, ni kuma ban iya ba. Ya ce ka je ka ce musu. Ya ce na ce musu ban iya ba, sun ce sai na yi. Sun ce to in je in san yadda zan yi. To shine na zo, ya zan yi? Ya ce aka ce baka iya ba. Tafsiri ya nemai hawan kawara ne? Ka taɓa ganin dattijo ya hau keke? Sai in ya iya tun yana yaro. In ka sake ka hau keke saboda shekara ka 40 ko 50, ka ƙirga shekarunka ko za ka faɗi. Duk wanda bai iya keke na yaro ba zai iya tuka shi ban ya girma. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi yaron nan te Allah ya taimake shi sai ya kauce. Na'am, kuna so ku ɗora yaro ya yi wa'azi, kuna so ku sashe muku tafsiri, kuna so ku sashi mimbari ya muku huɗu ba, kun koya mai ilimi, kun ba shi damar scholarship, kun karfafe shi ya je ya nemi ilimi, ko ko kawai dai zo ka yi mana? Ku lura jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya saka mu a cikin rudani da hayaniya, saboda wanda bai cancanta ba sai a sa shi sai ya hau, bayan kwana biyu sai ya rinka ganin to ai matsayin shi ɗaya da suwa ne. Laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisin. Ce o wannan akuya ta rame, saboda ramewa ana ganin kodarta daga waje. Don haka kowane matsiyacin ya zo da ₦50 sai ya ce wannan akuyan nawa? Saboda ya ga ta rame. To shine wai kujerar ilimi ta rame.
Ta lalace, kowa ma yanzu yana ganin cewa zai iya hawanta. Amma kai, bari ku ji, ku ɗauki wannan manhajiyar salafiya, za ku ga kun yi maganin wannan shegantakar. Duk wanda ya taso ya nemi muku hingididi, zai muku wa'azi kaza, zai muku firi huɗu ba, zai muku kaza, ku ce zo ka sa mana littafi ka karantar da mu, sa mana muktasar, dubi Izziya ka sa mana, sa mana Askari, sanya mana Sahihul Bukhari. Kwana biyu sai ka je ya je ya kama haya a wani garin, sai ce to saboda yanayin abubuwa ya koma gari kaza da zama, to karatun ba zai yi ba. Wallahi gudu yayi, gudu yayi. Amma in surutu ne da lacca, duk abin da ya rikita matasan ƙasar nan kenan waɗanda suke da'awar kishin addini over the years. MSS ta ba da dama kowane mai surutu da ya iya turanci ya tashi ta surutu. To amma in aka zo magana karatu fa, babu karatu a littafi. To karatu a littafi kuma shine asalin karatu, minal jildati ilal jildati. A fara daga bangon gabas a karkare a bangon yamma, a sake buɗe wani bangon kuma. To wannan in baka je ka koya ba, wallahi tallahi ba za ka iya ba. Saboda haka matasan Ahlus Sunna, a daina ɓata mana ku, a daina yaudaran mana ku, a daina tarwatsa mana ku. Ku je ku koyi karatu tukuna kafin ku zama malamai. Sayyidina Umar yake cewa ta'allamu qabla an tasudu, ku koyi karatu kafin ku zama ku ne shugabanni. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce an naɗa ka kai ne shugaban ƙungiya. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce kai ne ɗan malikin malamai. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce kai ne liman. Ka iya karatu? Za ka iya karantarwa? Addinin Musulunci ba politics ba ne sai dai kullum a jika kana magana a rediyo, sai dai kullum a jika a intanet. Littafi fa ba za ka sa littafi ba. Duk waɗannan masu kawo rudani a Najeriya, jama'a, kowanne ku je garinsu ku tambaya littafi nawa ya taɓa sauke wa ɗalibai ƙawa'idi. A layin gidan shi yana da almajirai, yana tara mutane buɗe littafi ya karanta musu. Wannan muna faɗin gaskiya ne, ba muna alfahari ba ne. Abin da ya saka mu a cikin rudani kenan. So in ana so a fita daga wannan rudanin, sai an dawo tsarin da ya kamata. Kowane malami ya sauka daga wa'azin mimbarin ƙasa, in ya koma garinsu kuma sai a ce to ya buɗe littafi ya ci gaba da karantarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka jama'a, kun ji wannan bayani a inda malam yake cewa idan dai ya kawo hadisi, ko ya bi maganar Tirmidhi ko kuma ya ɗauki tashi saboda ya san ya isa ya yi ta. Ina fata an gane. To sa'an nan wannan ya nuna maka al-Imam al-Baghawi mujtahidi ne kenan, wato wuyan shi ya riƙa a cikin ilimi, wato ya tsaya da kafafuwan shi. Yana daga cikin mutanen da ake kiransu ar-rasikhuna fil ilmi. Kaga mutumin da zai takhrijin hadisi shi da kanshi, ya tinkari duniyar zamanin shi, ya san ya shirya ne. Saboda wallahi a cikin malaman hadisi akwai wasu kuraye waɗanda in ka rubuta littafi, yana buɗe littafin haka sai ka ji ya ce, "Dala ku kau da wannan." Kawai ya ga shirme. Kai kuma kana nan kana ta tabajjuj. Wani ɗan Najeriya mai rawar kai, jama'a, yana rubuce-rubuce, ya tafi ya je karatu a Sudan. Saboda karambani wai kawai sai ya zo ranar da za a yi mishi abin nan, me yake da suna, defense, ranar defense ɗin shi, ranar munakasha, ina so in faɗi da Larabci, ranar munakasha, ranar da za a tattauna wannan thesis ɗin nashi ko dissertation. Sai ya zo ya tararraba wasu littafai da ya rubuta a nan Najeriya. A Sudan fa akwai wani gabjeje malamin hadisi ya zo ya yi zaman shi salafi. Da ya zo, madadin ya kwantar da kai ya tawalu, aka ce, "Faɗa mana waye kai." Ya fara, shi ne wani malami ne shi a wuri kaza, yana karantar da kaza, ya yi rubuce rubuce akan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kenan to shi kenan. Da aka fara karanta abin nan din, tun daga khutbatul haja tukuna suka fara disqualifying nashi. Da irin wannan larabcin kake rubuce rubuce, da irin waɗannan hadisan, da irin wannan uslubin? Haka ce to an soke waɗannan abin nan, ya je sake rubutu tukuna. Gaba ɗaya kaifiyatul bahas, methodology, methods da ya biye bahasin ma gaba ɗaya an soke ta, je sake. Sannan malamin sai ashe san da yake raba littafin ya raba har da waɗannan malaman. Kaji sakarci, kaji gida ne. Ashe har malamin ya duba sai ya ce, "Yanzu wannan ne littafi?" Sai ya gashe ya watsar mishi. Ya ce, "Wannan ne littafi?" Ya ce, "Wannan ne littafi? Kowa da bai rubuta littafai ba."
Ce ka je ka koyi ilimi, ka je ka koyi abin nan, sannan ka dawo. Da ya fita sai da ya kwana 7 yana zazzaɓi. Kwana 7 yana tsaya haɗu da malamai. Saboda haka wallahi ka yi a hankali, ka yi a hankali. To Imam al-Baghawi mujtahidi ne jama'a, yana iya istiqlali da hukunci, hukunta hadisi kuma ya tsaya gam, a tafi a dawo kuma sai a ce abin da ya faɗi gaskiya ne. A daidai wannan wuri kuma al-Imam al-Baghawi za ka ji irin yadda yake da kwaɗayin kafa hujja da ingantattun hadisai, sai inda gudu ya ƙure mishi sai ya yi hujja da hadisai waɗanda suke da'ifai, amma ba kafa hujja da su ba, tokarawa. Allah ya sa kun fahimta. Baya son hujja da hadisi sai ya inganta. To amma in wuri ya ƙure mishi sai ya samo wani jigari jigari haka, sai ya ɗan tokara, ya sake tokara wancan. Zaka ji menene magana, ya ce wa huwa yahrusu ashaddal hirsi ala an yadhkura al ahadith as-sahiha, ala an yadhkura al ahadith as-siha. Yana da matuƙar kwaɗayin ambatan ingantattun hadisai, walakin rubama saqa ma'aha ahadith dhi'afan. Sai dai wani lokacin in ya kwararo sahihai ko, to yakan kuma kwararo hadisai da'ifai sai ya haɗa su, duna bayani haliha, ba tare da ya bayyana halin da'ifan ba. Da gangan yana sana cewa waɗannan hadisan da'ifai ne, bayan ya gama kwararo sahihai sai kuma koro masu rauni a bayansu. Illa annahu yadhkuruha fi shawahidi aw al mu'akkadat. Sai dai kuma in kaga ya kwararo irin waɗannan da'ifan ko, to ba yana kwararo su ba ne ya tsaye da su a matsayin hujja, yana kwararo su ne dan ya zama za su ƙara shaida waɗancan, don kuma su ƙara waɗancan ƙarfi kawai. Kenan ko da babu su, ya riga ya kawo abin da yake buƙatar yi hujja da shi. Ina fata an gane. Auli bayani ma'anan mujmal fi hadithin sahihin, ko kuma ga wani hadisi ingantacce ya zo, amma ya zo da bayani a dunkule, to sai a samu wani hadisi wanda ya zo da bayani karara amma mai rauni ne, to sai kawo mai raunin sai tokara, sai mai raunin kamar ya ƙara fito maka da ma'anar da wancan ke ciki kenan. Au idza lam yakun fil babi ma yughni anha min as-siha, ko kuma in ya kulla babi ya zama a ƙarƙashin wannan babi, ko ya kulla mas'ala, ko yana son ya hujja akan wani abu, sai ya zama babu hadisai ingantattu da suka wadatar, to sai kawo masu rauni sai ya ƙarasa da su. Jama'a kun fahimci wannan sirrin ko? In mun zo zan ta muku misalai a aikace insha Allahu. Na'am.
A can baya inda ka karanto wa yanqulu kalamahu fi, akwai ainihin wato tsallake a namu nuska.
Ina ne?
Wa yanqulu kalamahu a namu sai ya ce fi ta'lil al-khabar wa ma
A shafi na nawa? Faɗi shafin tukuna.
Shafi na uku, wai daga inda yake wa idza lam yakun al-hadith inda wahidin minha fa kathirun ma yata.
Bashi bashi abin da malamin faɗi malamin ji.
A can gurin sataran da aka ɗauko, wa idza qila, wa idza lam yakun al-hadith inda wahid minhuma.
Fa kathira ma yataqalladu قول الإمام الترمذي في التصحيح أو التضعيف وينقل كلامه دون ما إشارة إليه.
Na'am. To kafin nan namu sai ya kawo wa yanqulu kalamahu fi ta'lil al-khabar wa aktharu wa ma qila fi rijalihi mimman tukallima.
Kamu gani, kamu gani. Ay shikenan, je ka. Wa idza lam yakun al-hadith inda wahidin minhuma fa kathiran ma yataqalladu qawl al-imam at-Tirmidhi fi at-tashih aw at-tad'if wa yanqulu kalamahu fi ta'lil al-khabar. Wannan din shine daidai, domin ai asali wannan photocopy ne, wancan kuma yi print out ne. Wa yanqulu kalamahu fi ta'lil al-khabar, wato sai ya ɗibo maganganun, barin karanta jumla gaba ɗaya. Wa idza lam yakun al-hadithu inda wahidin minhuma, idan ya zama Bukhari da Muslim, Bukhari ko Muslim, Imam al-Baghawi bai samu wani hadisi ɗaya a wurinsu ba, fa kathiran ma yataqalladu qawl al-Imam Tirmidhi fi at-tashih wa at-tad'if. So da dama sai ya ɗauko maganganun Tirmidhi wajen inganta ko raunatawa. Wa yanqulu kalamahu fi ta'lil al-khabar, amma yakan ɗauko maganar al-Imam Tirmidhi wajen illantar ko raunatar da wannan hadisin. Wa ma qila fi rijalihi, da kuma maganganun da aka faɗi game da mazajen wannan hadisi, mimman tukullima fihim, waɗanda aka yi maganganu a kansu. Wa qad yadhkuru kalamahu, Wani lokacin yakan ambaci maganar Tirmidhi din duna ma isharatin ilaihi, ba tare da yayi nuni zuwa gare ta ba. Shine wannan din shine daidai insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun ji. To sai kuma wannan gabar da za mu karanta, ita kuma za ta bayyana maka cewa Al'imamul Bagawi ko to malamin fiƙihu ne, kuma ƙwararren malamin fiƙihu. Saurari ka ji. Malam ya ce: thumma yadhkuru ma yustafadu min ahadithil babi min al-fiqh. To bayan da Bagawi ya kawo hadisi kuma ko sai ya faɗi waɗanne darussa ake iya ɗauka a waɗannan hadisai na babin na fiƙihu, darussa na fiƙihu. Sai ce wannan hadisi yana nuna ba a yin aure sai da sadaki, wannan hadisin ya nuna aure sai da waliyi, wannan hadisin ya nuna aure sai da shaidu. Wannan hadisi ɗaya sai ka je yana ta fitar maka da darussa na fiƙihu. Ina fata an gane. Wa ma ya ta'allaqu bi ulumil hadith, haka kuma sai ka je yana ta fitar maka da abubuwan da ke da alaka da ilimin hadisi. Ya ce wannan hadisin yana tabbatar da cewa ashe ka'idar da malaman hadisi suka ka'idanta cewa ba sa karɓan hadisi in suna shakka, ashe tun zamanin Annabi haka abin yake. Ko kun fahimta jama'a? Wa dabti asma'ir ruwa, haka kuma da yadda ya kamata a karanta ko a wasalce ko a ambaci sunan masu riwaya, kamar Kushmihani. Kushmihani, sai ka ji ya ce maka kafin ɗin a yi mishi damma, shinun kuma a ɗaure ta, mimun a yi mata fataha, ya'un a ɗaure ta, sannan kuma ha babba a yi mata fataha, nun guda a yi mata kasara, a karanta Kushmihani. Ko kun fahimta? Sai yana faɗin dabt wa ansabihim, da kuma nasabarsu. Misali, sai ka ji ya ce maka Al'ambari, Al'ambari, sai ka ga ya ce maka Al'ambari ɗin nan nisba ce zuwa ga kaza. Az-Zuhairi, sai ce maka nisba ce zuwa ga kaza. Alhilali, sai ka je ne maka bayani dangane da irin waɗannan nasabobin. Wani lokacin har sai ka ji ya ce da ka ji ana cewa wane kaza, shi ba ɗan garin ba ne, ya je kasuwanci ne a garin, ya taɓa ɓata ne, jirgin ruwa ya kaɗa da shi garin, sai je can ya noman rani, shine ɗalibai suka koma suna ce mai haka. Ma'ana sai bayyana maka saɓanin abin da kai kake fahimta. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu misali sai ka ga kamar Masruq. To a Masruq ma, wato bari in ɗauko misali wanda za ka ga a ambaci sunan wani malami, sai ka ga an danganta shi zuwa ga wani abu, kamar Bukhari, sai ka ji an ce Alju'ufi, Alju'ufi. To Bukhari ai ba Ju'ufi, don Ju'ufawa Larabawa ne, to Bukhari ba Balarabe ba ne. To sai ce abin da yasa ake cewa Bukhari Ju'ufi, saboda wani kakan shi na sama ya je ya musulunta hannun wani Balarabe ne cikin kabilar Ju'ufawa. Dalilin da yasa ake cewa Bukhari haka kenan. Ko kun fahimta jama'a? Misali, yanzu a ƙasar nan muna da Dr. Abdullahi Pakistan. Me kake zato in ka ji Dr. Abdullahi Pakistan? Mutumin ƙasar Pakistan ne. A karatu ya je yi Pakistan, kuma shikenan ɗalibai sai suka mai da shi Pakistan. Yau duk Najeriya in baka ce Abdullahi Pakistan ba, in ka ce Abdullahi Kano, ba wanda zai gane shi. To yanzu akwai cikin malaman hadisi zaka ji al'imamu wane alfaƙir. Me kake fahimta? Me faƙir? Talaka. To amma a'a, tsoho ne yana da ciwon baya, yana cikin karatun hadisi sai ya tsaya, bayan shi ya kage, yana kukan baya, baya na ciwo, baya na, a kawo rob da mantaleta misali. Sai ɗalibai sai suka ce mishi alfaƙir, malam mai ciwon baya, malam mai ciwon gadon baya. Ko kun fahimta? A nan Muciya cikin malaman Islamiyya akwai wani malami ce mishi suke Malam Mai Zabbaniya. Malam Mai Zabbaniya. Me ya faru? Ya zo yana karantar da yara Ƙur'ani ne, sai yana cewa zabaniya, zabaniya, fataha ce akan ba kawai. Sai su kuma suna cewa zabbaniya, sai yana cewa a'a, zabaniya. To sai da aka yi makonni kafin bakinsu ya iya cire shaddan nan. To ka san yara, shikenan da an gan shi, ke ga Malam Mai Zabbaniya nan, shikenan. Yanzu sunan shi ya bata a Muciya, da kaje ka ce Malam Mai Zabbaniya, ko ya san shi. An fahimta? Yan Izala sun je suna wa'azi, sai wani ɗan ɗariƙa ya zo ya karambani, ya zo zai musu muƙabala. Sai su iya magana, sai suka ce kawo littafi, sai ya ce a duba Sarmakandi. Shikenan duk yan Muciya sai suka sa mishi Sarmakandi.
Ko kun fahimta? To kaga Samra Kandi yake so ya ce Tambihul Gafilina, sai ya ce Sarmakandi. To kaga akwai so da dama zaka ji ana kiran mutum da suna. Ko kun fahimta? To nisba irin wannan Bagawi yana warware ta, sai ya ce amma kar ka ji an ce mai kaza, shi ba ɗan ƙasar ba ne. Misali, malaminmu Professor Ali Nasir Alfaqihi daga Jami'ar Musulunci ta Madina, wata shekara a Kano sai yake tambaya ta, na shigo staff room, Al-Albani, sai wani malami Balarabe shi ma sai ya ce, a kaifa Al-Albani? Sai shi wance ya ce la'alla wahid min ajdadihi min Albaniya. Ce mai wani kakan shi daga Albaniya yake, don Albaniya ƙasa ce. Sai Ali Nasir Alfaqihi sai ya kira ni, sai ya ce ka fita ana munakasha game da su, ana tattauna sunanka ne, Al-Albani, kaif tahassalta ala hadha an-nisba? Sai na ce bal laqab, laqabi ne kawai, shikenan, tunda malaman hadisi ne sun gane, bal laqab. Shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Albani gare shi, shi dan ƙasan ne, ni kuma fa laƙabi ce gare ni. Kamar da kake sa wa 'ya'yanka Sunusi, Bukhari, duk wannan nisba ce ga wasu malami. Al'imamu fulan as-Sunusi, al'imamu fulan al-Bukhari, shi nisba ce, garinsu ne ko kakannin shi ne. To kai kuma yanzu da ka sanya wa ɗanka Sunusi fa, shi ma ɗan ƙasan ne? Da ka sanya wa ɗanka Bukhari, ɗan ƙasar Bukhara ne? To sai zama laƙabi ne kenan ga ɗanka. Shi yasa kaga Ibn Hajar a cikin littafin Nukhbatul Fikr da sharhinta Nuzhatun Nazar ya ce daga cikin malaman hadisi akwai wanda in ka ji sunan shi ko laƙabin shi yana dangantuwa ne zuwa ga wata sana'a ko zuwa ga wani gari, garinsu ne ko garin iyayen shi, ko ya je neman ilimi, ko ya je cirani, ko ya je ya yi noman rani. Sakamakon haka sai a sa mai irin wannan sunan. Yana faruwa. Yanzu akwai wani dan uwanmu nan da muke ce mishi Abdullahi Chadi. To kai me kake ɗauka? Ɗan Chadi ne, amma a'a, ɗan Najeriya ne gar, amma wata tafiya ya sai ya ɓata kawai sai gan shi a Chadi. Ina ne na aka ce Chadi? Chadi, eh, kawo ni Chadi. To ni dan Najeriya ne, sai aka da shi kenan yake ce mishi Abdullahi Chadi, shi kenan. To kaga yanzu wannan in ya tsaya takara sai wani ya ce dan Chadi ne ma. Eh, Allah ya taimaka. Jama'a, kuna fahimtar yadda waɗannan abubuwan suke? To Bagawi wani lokacin yana biyo baya da sharhin sunaye da nasabobi, wa tarjamati ba'dihim, wani lokacin kuma sai ya tsaya ya tarihin wasu malaman kamar sahabbai ko tabi'ai, wa tawfiqa bainal ahadith allati tabdu badi'ar ra'ayi mukhtalifa aw mutabayina, da kuma ƙoƙarin daidaita tsakanin hadisan da a ganin farko zaka ga kamar suna da karo. Misali, yanzu in ka ɗauki Bulugul Maram, zaka ga hadisai abin zai baka mamaki, dukkansu a littafi ɗaya suke a Bulugul Maram, kuma daga littafai ɗaya aka ciro su, amma ɗaya yana cewa arrajulu ya masu zakarahu a alaihi alwudu, mutum ya taɓa azzakarin shi zai sake alwala? Sai manzon Allah ya ce la, ba zai sake alwala ba, inna ma hiya bad'atun minka, ai azzakarinka wata gaɓarka ce ka taɓa. Yanzu dan ka taɓa hannunka sai a ce alwalarka ta karye? To dan ka taɓa azzakarinka ma alwalarka bata karye ba. To kaga yanzu wannan hadisi yana nuna in ka taɓa azzakari alwala bata karye ba. Sai kuma gashi an tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ko kuma a cikin jawabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarin shi ya sake alwala. To yanzu ya zaka yi? To Bagawi in ya zo irin wannan sai ya ƙoƙarin duba maka, sai ya ce a hadisan ba karo suke ba. Kaga wannan hadisin da aka ce inna ma hiya bad'atun minka, shine duk wanda ya taba azzakarin shi kamar yadda yake taba sauran gaɓoɓin shi da nufin susa ko wani abu makamancin haka, ba da nufi ne na shafar azzakari ba, a'a, susa ya ji ko wani abu, to wannan babu laifi. Ka sa ɗan dress ya matse ka, sai ka ji azzakarinka ta takura, sai ka saka hannunka cikin azzakarinka ka gyara kwanciya azzakarinka bayan ka yi alwala, to inna ma hiya bad'atun minka, wannan gaɓarka ce. To amma sai saboda sha'awa ka shafi azzakarinka, to wannan man massa zakarahu falyatawadda, sai ka sake alwala. Kenan kaga in ka taba da nufin jin daɗi to alwala ta karye. In ko ka taba da nufin kamar yadda kake taba gaɓoɓinka, to Imamul Bagawi yana yin wannan aikin. Wannan aikin shi yake kira mushkilul athar, mushkilul hadith, wato hadisai waɗanda in ka dube su suna karo da juna a zahiri, in dai sun inganta ba sa karo da juna jama'a. Saboda sai da ya kai malaman hadisi, wani malami da ya karantu jama'a, sai da ya miƙe a mimbarin garinsu ya ce Duk wanda ya ce wani hadisi na karo da junan shi ya zo, zan mai bayani. Wannan ilimi ne malamai suke kwankwada. Banda ilimin hadisi, sai ka kware da Larabci, sannan sai ka kware da usulul fiqh. Daga kaga hadisan kai sai ka ga babu karo, wanda bai da wannan kwarewa shi kuma sai ga karo. To Bagawi yana yin irin wannan a cikin littafin. An fahimta jama'a? Wa rubama ta'arrada li masaila min al-fiqh, wani lokacin sai kaga ya tinkari wasu mas'aloli na fiqhu la yatanawalu hal hadithul mukharraj fil babi, sai kaga hadisin da ya fitar a cikin babin ko baya ɗauke da wannan matsalar ko kaɗan, amma sai kaga Bagawi ya samu inda ya makalkale ya shigar da wannan matsalar. In mastinbatan, ko dai ya yi haka ne domin iya kwakulo hukunci min al hadith, daga cikin hadisin, au ilhaqan bi mas'alatil babi, ko kuma sai ya ɗamfara ita wannan mas'ala da mas'alar da ike tattaunawa a ƙarƙashin wannan babi, limunasabatin bainahuma, saboda alaƙar da ke tsakaninsu. Allah ya sa ka fahimci wannan. Wato in ya zo ya kawo hadisi, wani lokacin sai ka ji a ƙarƙashin hadisin sai ya fitar da wata mas'ala, sai kai ka duba sai ka rasa ina wannan mas'alar take. A'a, ya yi wa hadisin wani dube ne. In ya dubi hadisin kawai shikenan sai ya ce wannan hadisin yana nuna, misali yanzu ga wani hadisi da na buɗo jama'a a cikin shafi da 243 a mujalladi na farko na wannan ainihin bugun na Almaktabul Islami, ballighu anni walau aya. Yanzu kaga wannan hadisin, ballighu anni walau aya, sai ka ce wannan hadisin yana nuna muhimmancin yaɗa da'awa ta addinin Musulunci, wannan hadisin yana nuna muhimmancin da'awa, yana nuna muhimmancin karantar da Qur'an, duk ka gama. To idan Bagawi ya so sai ce maka wannan hadisin ya nuna idan baka iya kawo aya ko da ƙwaya ɗaya da ka, to kar kai wa'azi. Sai ka duba kaf, sai ka ga ba magana ƙarara a hadisin. Sai ce a akwai inda za a iya makalata. Shine tunda Annabi ya ce walau aya, ko da aya guda. An yi sallah a zahar, ka miƙe a masallaci, ko aya ɗaya ba za ka iya kawowa ba. To Annabi ya ce walau aya, kai kuma ka kasa kawowa, to da me za ka yi balagi? To kaga matsalar ba ta a cikin hadisin ƙarara ko? To amma sai samu sai makalata. Ana zargi na akan irin wannan, na sani. So da dama sai a ce to ai hadisin da yake magana akai babu wannan. Manhajinmu ne. Ina fata an gane, istinbati kenan. Abin da zahiri wani ya duba bai gani ba, sai kai ka ce gashi a cikin hadisi. Yana daga abin da muka yi musu, waɗansu hadisan da muka yi musu hujja akan maganar sallar Juma'a kafin zawali. Ga sahabi ya ce mun je mun yi sallar Juma'a, mun dawo muna bibiyar inuwa da ta fara sauka jikin katanga. Yanzu sun dawo ne suna bibiyar inuwa. To sanda za su tafi fa babu inuwar, to dalili ne akan rana ba ta yi zawali ba. Wannan ya nuna ana yin Juma'a kafin nan ke. To amma da yake matumusul basira ne, idanuwansu na gunki ne, ba sa iya gani a hadisin, ba za su iya cirowa. Ina fata an gane. Gashi ya ce au ilhaqan bi mas'alatil babi, ko kuma ƙoƙarin ita wannan mas'alar ta babin me take nunawa? Tana magana akan aure ne. Wannan hadisin da aka kawo shi yana magana akan aure ne. To amma sai ya dubi, sai ce to yanzu wannan hadisin yana nuna me? Yana nuna kaza, yana nuna kaza. In ka dubi hadisin sai ka rasa inda za ka fito da shi. Misalin babul ikrahi fi zawaj, ina hukuncin ka tirsasa ya ta auri mutum? To sai ka ji mutum ya kawo maka hadisi cewa ai idan yarinya ce budurwa, ai za a iya ɗaura mata aure kaza. Sai malamin hadisi ya ce a'a, budurwar sai 'yan matin bura, 'yan ƙarama, amma riƙaƙƙiyar budurwa ta balaga, to ba a yi mata auren dole sai ta yarda. Sai ce saboda ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani dattijo ne sahabi ya je neman wa ɗan uwan shi aure, sai da aka yadda za a ba su aure, amma da aka zo ɗaurin aure sai aka hana su. Sai ya yi fushi kawai, yana komawa gida sai ya ɗauki yashi sai ya aurawa da wancan yaro. Ita ya sai ubanta ya kira ta, to na yi hucin zuciya da ke, na ɗaura aurenki da wane. Sai ta ce ban yadda ba. Sai ya ce ai na riga na yi. Sai ta wuce, sai ta kai wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah ya kira babanta, haka aka yi, haka aka yi. Sai Manzon Allah ya ce to al'amari na hannunki, in kin so ki tabbatar da aure da ubanki ya ɗaura miki, in kuma kin so to shikenan babu aure.
Sai ta ce, to shi kenan, yanzu na yadda da abin da ubana ya yi, amma na yi haka ne don iyaye su san cewa irinmu to ba a yi mana aure sai da izininmu. To yanzu kaga wannan hadisin yana nan a cikin Sunan Abi Dauda. To in ka dubi wannan hadisin, sai ka dubi wata mas'ala da ke cikin hadisin wadda gaba ɗaya ba ambace ta ba, sai ka ce wannan hadisin ya nuna ana iya ɗaura aure ba ambaci sadaki ba, sai bayan hankali ya kwanta kaf sannan a yi maganar sadaki. Saboda a cikin hadisin gaba ɗaya babu ta kusa ko ta nesa inda aka yi maganar sadaki. Sai ka ce to kuma wannan matsala haka take. To yanzu ka ɗauko ta matsala ne ka jingina a jiki, saboda me? Saboda kawai alaƙar su a babin, amma ba dan akwai ta ƙarara ba. Bagawi yana yin irin haka. To shi yasa galibi idan ba wanda ya karanci hadisi ya ƙware a cikin fiƙihun hadisi ba, galibi shi yasa kun ga sai ku ga mun yi hujja da hadisan Bulugul Maram, sai a je a kai wa malaman gari, sai malami ya duba sai ya ce shi bai gani ba. Babu yadda zai gani don bai koya ba. Ina fata an gane, babu yadda zai gani don bai koya ba. Yanzu dubi, ka iya noman rani? Baka iya ba. Sai ka je ka shuka tumatir. A tsakankanin tumatir sai ka zo ka dasa rake. To yanzu masu noman rani suka zo sai ce baka da kan gado, ya za ka dasa rake a tsakanin tumatir? Kana hauka ne? Sai ka ce a to duk ba Allah ne yake shayar da su ruwa ba, kowa ai zai sha raban shi ne. Sai a ce a'a, ba haka abin yake ba. Haka duk abin da ka shiga cikin shi matuƙar baka iya ba ko waɗanda suke cikin harkar sai sun ganka ta baya. Da wannan jama'a za ku gane ashe Bagawi malamin fiƙihu ne, kuma Al'imamul Bagawi yana da ƙoƙari ya kai matuƙa wajen ƙwazo na cewa yana sharhin hadisin kenan. To fajadirun bil kitab an yusamma Sharhu Sunna. Littafin ya dace a kira shi Sharhu Sunna, saboda shi da kanshi yake wa hadisin takhriji, yake bayyana maka tarihi, yake bayyana maka kaza, sannan kuma sai zo ya fitan maka da ilmomin da ke cikin hadisi. To kun ga sharhi din kenan na hakika. To jama'a, za mu saurara a nan, sai kuma an yi magariba insha Allahu ta'ala za a dasa a inda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba mu ji kuma ƙarin bayanai dangane da abubuwan da za su biyo baya game da wannan littafi mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mana albarka game da karatun wannan littafi. Allah ka ji kan al'imamu Muhyi Sunna Alhafizul Bagawi. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.